Ce domin shi wanda ka bauta mawa shi ma yana da bukatu, bukatun shi ba su iya biya. In ma dai abin da za ka bauta mawa, ko dai ya zama ya ba da umarnin ka bautata mashi, halitta ne, in ma kuma ya zama bai ba da umarnin ka bautata mashi ba, haka kawai kake bautata mashi. Misali, akwai abin da yana motsi, kamar masu bautar dabbobi. Wasu suna bautar shanu, irin misali mutanen ƙasa Indiya da sauran dai ƙasashen da ba yawa, wasu ƙasashe daban. To idan dabba ce kake bautata mata, ita dabban nan tana da buƙatu ɗimbi a wurinka. Na farko, dole da sai ka ciyar da ita, sai ka shayar da ita, sai ka ba ta kulawa. In ba ta da lafiya, sai ka kira an yi mata allura. Kuma sannan dole ka san cewa wannan dabbai ba ita ta yi kanta ba, haiho ta aka yi. Idan ma suna nan suna da yawa, za ka ga sadda za a haihu wata. Kenan raguwar dubara ce. Sannan idan kuma gunki ne wanda kai ka sassaƙa shi ka bautata mashi ko ka sawo shi, ka san gunkin nan in ka aje shi bai cewa a mutu balle a rai, bai cewa i, bai cewa a'a. Hatta dasta da za a goge shi, sai an samu wani wanda zai zo ya goge shi, ya riƙa gyara shi. To shine Allah mai girma ɗaukaka nan Allah ce ga musu, kul, ka ce musu, a ghairar lahi, yanzu wani Allah, attakhizu, zan riƙa waliyan a matsayin majibincin al'amari na, alhali shi Allah fatiris samawati wal ardi, shi ya halicci sammai da ƙasa, wanda halitta sammai da ƙasa alama ce mai nuna samuwa Allah ga mai hankali. Na farko, ba abun da za a ce wannan abun shi yake yin kanshi. Yanzu ai zaune muke, muna zaune a cikin haske. Hasken nan dole yana da source. Ya aka yi hasken nan ya faru? Dole akwai wani dalili, akwai na'urori, akwai abubuwan da aka haɗa wannan hasken ya bayyana. Rikodin ne ake, in an gama wa'azi sai wa'azin nan ya yaɗu ko ina. To akwai wata ala, wa'azin nan ba shi ke ɗauka kanshi ba. Dole akwai ala, wato wata na'ura wadda aka tsara abun yake yiwuwa haka.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Duk yadda ka gida an haɗa shi ya ginu yadda ka san kun ya kunu, to gidan nan dole akwai yadda aka yi tsarawa, aka yi shi, aka yi finishing, kawai sai aka gan shi gashi yayi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
To yanzu in ka kalli tsarin sammai da ƙasa, fili ne wanda ke wanzuwa. Na farko, cikin shi wata rana a yi sanyi, wata rana a yi zafi, wata ran a yi ruwa, wata rana a yi fari. Sannan kuma ga gudan rana yana fitowa ya faɗi, wani lokaci kuma ranar nan ta sake fitowa ta faɗi, kuma ba wani ne zanne yake latsar remote ba. Shi yanzu kai abubuwan da suke faruwa a duniya ka san wanda ke tsara su. To ka ce yanzu ita duniyan nan gabaki ɗaya ɗungurum kawai shi kenan ita ta kanta. Sannan kuma duk waɗanda suke rayuwa cikin duniya, kowa bai da iko nashi na karan kanshi sai yadda aka yi da shi.
Gaskiya ne.
Ba wai magana kai ruling ɗin duniya ba, a iko na karan kanka ma kawai kai baka da iko na karan kanka, dan ba cikin son ka ake aza maka rashin lafiya ba, ba cikin son ka zaka tsufa ba, ba cikin son ka zaka mutu ba. Kuma duk abin da ka sani mai fawa wanda ake iya gani, ka yi shi fawa, domin kana iya haɗa dubaru a ganka a gan shi ga hannunka. Daga zaki zuwa giwa zuwa kura zuwa duk wani abu da ka sani mai dubara, to cikin koma ɗan adam yake. Yau ɗan adam zai iya tsara ma duk dajin da ke akwai gabaki ɗaya a halaka duk abin da ke can, a sa masa wani poison a kashe su. Kuma in ainihin kamo su, za a sa na'urori, za a kamo su, a zo da su a gansu. To kai kanka da kake da iko kan sauran dabbobi, in ka tashi yi masu wani abu, to kai ma baka da ikon kanka, ba da son ka zaka tsufa ba, da son ka zaka mutu ba, kuma za a kashe ma wanda kake so. To ashe ka gane duniyan nan akwai mai ita, shi ke juya ta.
Gaskiya ne.
Kuma raguwar dubara ga waɗanda suke tunani ai komi da ka gani nature ce. To tambayar farko, shin ita nature ɗin nan ita ta halicci kanta ko koyin ta aka yi? Nature nan dole wani abu ne ai wanda yake faruwa. Saboda haka kenan shi Allah fadiris samawati wal ardi, shi ya halicci sammai da ƙasa. Ya ce wa huwa yut'imu, kuma shi yake ciyar da kowa, wala yut'am, ba a ciyar da shi. Qul, ka gaya masu, inni umirtu an akuna awwala man aslam, wato an umarce ni in zama farkon masu miƙa wuya da wannan littafi na Alkur'ani da aka ba da, domin Annabi Muhammad ba shine farkon musulmi ba. Dama can annabawa Allah ya gaya mana cewa musulmai ne. Duk annabi in ka karanto tarihin shi, sai ka ji shi ma yana danganta kanshi zuwa ga musulunci.
Gaskiya ne.
Annabi Nuhu ya ce wa umirtu an akuna minal muslimin. Mutanen Annabi Isa suka ce wa shahad bi annana muslimuna, muka karanta kwanan nan wai zauhaitu. Annabi Suleiman ya ce Allah ta'alu alayya watuni muslimin. Sannan Annabi Yusuf yake cewa rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahad fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fi dunya wal akhirah. Sai ya ce tawaffani musliman, Allah kashe ni ina musulmi. Sannan mutanen Annabi Musa, wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Zaka samu dukkan annabawa suna danganta kansu ne ga musulunci. To anan in ka ce wa umirtu an akuna awwala man aslama, wato ni ne farkon musulmi wanda ya miƙa wuya, kamar kana warware wancan bayanin. A'a, farkon musulmi a lokacin da aka saukar da Alkur'ani, sallama ma Alkur'ani a yadda da shi, shi ne farko, saboda shi aka yi ma wahayi, shi ya fara yadda, sannan ya gaya wa mutane. Kamar yadda aka ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi, sannan mi?
Wal mu'minun.
Wal mu'minuna, shine ya fara yin imani. Wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum. Yace mi? Lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Na fata an gane. Kenan shine.